Gidan Kashe Ahu kashi na 12, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Da sauri ta kalle shi cikin mamaki, kai ya ɗaga mata alaman "Yes, I promise", sannan ya ci gaba da faɗin, "Afra, I love you tun daga first time da na saka idona a kanki. Afra, kina tunanin only sex nake buƙata a wajenki? You are wrong. Yes, ina buƙatar ki, but na fi son in mallake ki akan wani abu da zaki bani. Me amfani in ta sex da ke lokaci ɗaya wani ya raba mu? Afra, in dai ina da rai ina cikin wannan duniyar, ina so ki sani ni David Marshall ni ne mijinki." Idanta da ya kankance saboda kuka ta sauke su akan shi tare da faɗin, "David, your dream will never come true. I'm not yours and I will never be." Katse ta yi tare da ɗaura hannun shi a bakinta yana faɗin, "Please Afra." Shiru kuma yayi na wani lokaci, daga duka alama bakin shi ba zai iya furta mata wata kalma ba. Lokaci ɗaya janyo ta tare da mata wani irin runguma tare da lumshe ido yana wani sauƙi ajiyan zuciya. Ita ma ta gefenta ajiyan zuciyan take saukewa. Sun ɗauki lokaci mai tsawo a haka kafin ya sake ta tare da kallonta wanda idon ta ya tashi saboda kuka. Jan ta yayi inda suka yi bedroom ɗin wanda suka yi toilet, ya wanke mata fuskanta tare da faɗin, "Muje in yi dropping ɗinki a school." Bata ce mai komai ba sai fita daga ɗakin da ta yi, shi ma ya bi bayanta. Bayan ya sa kaya, kai tsaye waje fita inda ya ganta, daga duka alama tana jira ne ya zo ya buɗe motar ta shiga su wuce. Buɗe motar yayi inda ta shiga ta zauna a gaba tana wani sauƙi ajiyar zuciya. Da ido ya bi ta inda shi ma ya zo ya buɗe motar tare da tadar da ita, ya yi hon, mai gadi ya buɗe, suka bar gidan. Bai tsaya ko ina ba sai wani restaurant inda ya kalle ta tare da faɗin, "Mu je ki lunch." Kai ta girgiza mai alaman a'a, ba ta buƙata. Bai kula ta ba sai fita da yayi inda ya zo ya buɗe ta gefenta ya janyo ta, wanda hakan ya sa dole ta fito. Yana manne da hannunta har cikin restaurant ɗin. Duk wanda ya gansu zai ce sun yi matuƙar dacewa da junansu sosai. Bayan sun shiga, ja mata kujera yayi inda ta zauna, shi ma ya zauna. Masu kawo abincin ne suka zo inda suke tambaya mai za a kawo musu. David kallon Afra yayi da fuskan take tamke tam babu alaman dariya, bai san lokacin da ya murmushi ba wanda ta dago tana kallon shi ta ga shi ma din ita yake kallo. Gira ya daga mata tare da faɗin, "Baby, tell him mai kike so." A hankali ta ce, "Nothing, I'm okay." David bai kuma bi ta kanta ba, ya kalli mai kawo abincin ya ce, "Kawo mata fried rice da garden salad, ni ma ka kawo min irin shi." Dan ya faɗa musu da irin drinks ɗin da yake buƙata, inda ya ce za su koma ƙasa, ma'ana private waje inda aka shimfiɗa carpet, in ba kwa son damuwa sai mutum ya je can. Tashi David ya inda ya kamo hannunta tana ɗan jan jikinta, amma hakan bai saka ya sake ta ba ko ya damu da abin da take yi ba, har suka ƙarasa wajen inda ya buƙaci ta zauna ta ki. Kamo ƙugunta yayi inda ya janyo ta jikin shi, fuskan su yana gab da juna, suna jiyo numfashin junansu. Kallon cikin idon ta yake yana jin abubuwa da dama a tare da ita, wanda ita Afra ɗin ta kasa kallon ƙwayar idon nashi, domin a duk sanda ta kalle su abubuwa ne da dama suke kaiwa da komowa cikin zuciyarta da jikinta. Ganin ba za ta iya juran kallon da yake mata ba na cikin ido yasa ta lumshe ido tare da ƙoƙarin ta yi kasa domin ta zauna, amma ina, ya riƙe ta kyam ta kasa motsawa. A hankali ya ƙara janyo ta jikin shi inda ya rungume ta ya fara mata magana a daidai saitin kunnenta kamar mai raɗa, "Afra, you are my happiness, I cannot live without you. Afra, son ki yana tafiya da duk wani blood da ke cikin jikina. Ba zan iya jurar rasa ki ba, ba zan iya bari wani ya mallake ki ba. Inda ina cikin wannan duniyar zan yi komai domin in same ki. When I said everything, I mean everything just to have you." Matse shi ta yi sosai a jikinta tana wani irin sauƙi ajiyar zuciya inda ta fara magana kamar haka, "David, ina jin maganan ka kamar saukar wuta a jikina, ina jin zancen ka kamar ana tsikara min mashi a jikina. Wallahi David, na tabbata duka maganan ka yaudara ne, babu gaskiya ko ɗaya a ciki." Sannan in ka sai ta yi tare da sa bakin shi cikin nata inda ya fara kissing ɗinta, alaman yana buƙatar nutsuwanta, tun da ya sa bakin shi cikin nata hawaye suka fara zubar mata daga cikin ƙwayar idonta. Hakan bai sa ya daina abin da yake mata ba, sai da ya yi kissing ɗinta wajen 2 minutes kafin ya cire bakin shi daga nata. Inda ya ƙura ma kyakkyawan fuskar ta ido yana nazarin abubuwa da dama a kanta. Wani irin ajiyan zuciya mai ƙarfin gaske sauke tare da faɗin, "Afra, kina tunanin ba son ki nake da gaske ba?" Bata kula shi ba, sannan bata da niyyar kula shi din, domin gaba ɗaya duk wani miyo na bakinta ya tsaya cak, ko in ce ya tsotse mata shi, sai dai hawayen da ke zuba har yanzu a cikin ƙwayar idon nata. Ya ce, "Afra, kin san ko ni wane ne? Kin san waye mahaifina? Inda kin san wane ne David Marshall, da lallai kin san ina son ki da gaske."
You think I only need your body, right?" Shiru yayi na wani lokaci sannan ya nisa ya ce, "Never, Afra. I started love you since the day that I attached my ear on you. That what is called love at first sight." Ido ya lumshe na wani lokaci kafin ya ci gaba da faɗin, "Na ƙara son ki bayan na yi sex da ke. At that time na ƙara tabbatar ma kai na son ki kuma na son ki kuma na ji ba zan iya rabuwa da ke ba, ko mun ruwa ko iska. Sannan ko mai zai faru ba zan iya barin ki ba. Ko da ki kike buƙatar in rabu da ke, ba zan yi hakan ba, domin you are mean to me. Afra, abu ɗaya shine nake tunanin idan kika ce in barki zan iya shine before in yi sex da ke, but now after I have sex for you, how can you think that I can leave you? Never. Kina tunanin religion ɗinmu ba ɗaya ba, right? Mai kike tsoro, Afra? Babu abin da ya kai soyayya ƙarfi a duniya. So shine gaba da komai, soyayya shine yi komai." Cikin kuka ta ce, "No David, soyayya ba shi ba ne gaba da komai. Ina so ka rabu da ni, rabuwa na har abada, domin ni da kai ba mu dace ba. Yau ita ce ranar ta farko da na yi da na sanin fadawa harkan zina. Na yi da na sani matuƙa. David, kamar yadda na faɗa maka tun farko, ni da kai ba za mu taɓa zama inuwa ɗaya ba har abada, domin kuwa ba za a taɓa bari in auri wanda ba musulmi ba." Ya kase ta da faɗin, "Me dan ni ba musulmi ba ne? Me aibuna? Ko kina tunanin zan canza miki addini ne? Ne ba in na aure ki zaki addinin ki, in yi nawa, kowa zai yi nashi. Idan kina so za mu yi court marriage, zan baki half of my money ya zama naki, sannan za mu yi yarjejeniya, kowa zai yi addinin shi. Afra, baki ɗaya zaki fuskanci challenge ba, har da ni. Kin san waye dad ɗina kuwa? Mahaifina babban fasto ne mai faɗa aji a cikin wannan ƙasar." Maganan wanda ya kawo musu abinci yasa David yin shiru tare da kallon shi inda yake faɗin, "Sorry for disturbing you, ga abincin." David ɗan sakan Afra yayi inda ya ce ma yaron, "Okay, thank you, can leave." Kamo hannun Afra yayi da idon ta yake zubar da hawaye, ya zaunar da ita tare da faɗin, "Sit down baby, and please ki bar wannan kukan, ki ci abinci, mu je in yi dropping ɗinki a school." Za ta yi magana ya ce, "Please don't be so stubborn, eat your food quietly." Shiru ta yi inda ya kamo hannunta ya bata spoon ɗin, amma ta kasa ci, sai juya spoon ɗin take tana wasa da shi. Kai ya girgiza tare da yin murmushi lokaci ɗaya inda ya amshi spoon ɗin ya fara bata abincin. She has no other option than ta buɗe baki ta ci. Haka ya ta bata har ta kawar da kanta alaman ta ƙoshi, inda ya kalle ta tare da faɗin, "Since I have feed you, ke ma you have to feed me." Kallon shi ta yi da sauri suka haɗa ido, ya kanne mata ido ɗaya tare da ɗaga mata gira. Kai ta juyar ba tare da ta ce mishi komai ba. Ganin da gaske yake bai da niyan ci yasa ta fara bashi din, domin burinta ta ganta a school, dai in dai ta na tare da David anything can happen. A yanzu ba ta da wani buri face ta yi nesa da shi, domin wannan hanyar ce kaɗai hanyar da ta dace da ita. In ko har ta biye mishi suka ci gaba, sai ta yi da ta sani mara misaltuwa. Ita da kanta ta san ko da mutuwa za ta yi ba za ta mallake shi ba, domin ba musulmi ba ne. David kallonta yake, domin tunda ta ɗibo abincin ta kai wajen bakin shi ta tsaya cak, ba komai take ba. Ya san tunani take yi, wanda hakan ya sa ya kura mata ido. Afra kyakkyawa ce ta bugawa a jarida, sai dai shi zai iya cewa ba dan kyan nata yake son ta ba, domin inda kyau ne akwai mata wanda suka fi Afra kyau masu son shi, amma ita yana jin ta a jinin shi da gangan jikin shi, yana jin ta a duk wani lungu da sako na jikin shi. Tabbas zai iya cewa daga ranar da ya rasa Afra to tabbas duniya zai bari. Abin da yake bashi mamaki shine yanda yake mutuwar son ta haka. Shi bai taba tunanin zai so mace haka ba a rayuwa, bai taba ɗauka zai ma wata irin wannan son ba, uwa uba kuma musulma, wanda ya san tabbas idan dad ɗin shi ya ji sai ya kusa kashe shi, ko ma ya kashe shi ɗin. Tabbas yana da gagaruman yaƙi. Ido ya lumshe, ina mai ina ma ina ma ina za ta yarda su gudu su je wani waje su yi aure su ƙara rayuwarsu a inda babu wanda ya san su balle a takura musu. Ƙaran cokalin da ya faɗi daga hannun Afra ya sa dukansu suka yi firgit daga duniyar tunanin da suka faɗa, inda ta fara ce mishi, "I'm so sorry," dan ita a tunaninta a jikin shi spoon ɗin ya faɗi, amma sai ta ga akasin haka, inda ya riƙo ta tare da ɗaga ta yana faɗin, "Tashi mu je." Bata Musa ba ta bi shi inda ya biya kuɗin abincin suka fita. Sai da ya buɗe mata motar ya rufe sannan ya zo shi ma ya zauna a mazauninsa tare da tada motar suka yi gaba. Eh, sai wajen ƙarfe 8 ya tashi, inda ya kuma faɗawa toilet ta yi wanka tare da ɗauro alwala. Ya zo ya haɗa sallah, ko da ya idar falo ya nufa inda ya ga Kadi kwance ana ta bacci cikin kwanciyar hankali.
Tashin ta ya fara yi domin ta yi sallah, sannan ta bar mai gida don baya buƙatar ta kwana a gidan shi. In fact ma baya son kwana da mace saboda kar mahaifin shi ya yi mishi zuwan bazata. Bayan ta tashi ta fara ƙoƙarin yin hugging ɗin shi, ya ɗan ture ta tare da faɗin "Please." Ganin haka ya sa ta bar shi tare da faɗin "Na sha bacci sosai, please, toilet." Nuna mata yayi da hannun shi inda ta shiga. Bata daɗe ba ta fito, bai ga alaman ta yi wanka ba balle alwala. Bai ce mata komai ba, ya ɗauko kuɗin da ke aljihun shi ya bata, 1000 ɗaya bandir biyu, 200,000 kenan. Ai kadi wani irin daɗi ta ji, 200,000 lokaci ɗaya, lalle ta samu babban yaro. Dole ta sa a mata aiki a kansa domin ita yanzu burinta ta mallake shi. Katse mata tunani tare da faɗin "Zaki iya tafiya." Peck kiss ta mishi a goshi tare da faɗin "Thanks, baby." Tana faɗin haka ta fara tafiya tare da faɗin "Sai yaushe kuma?" Ya ce "I don't know, just go." Murmushi ta yi tare da faɗin "Zaka neme ni da kanka, lokacin ka ne yanzu." David har cikin school ɗin su Afra ya kaita, amma kafin su je sai da ya kaita wani boutique ya siyan mata kaya da su takalma domin a cewar shi na zuwa club ne. Sai da ya buga mata warning ko da za akan cewa ko da za ta club to tare za su, bai yarda ta je ita ɗaya ba. Kallon shi kawai take. Bayan sun isa haka ta kai kayan ɗakin su har ta gama, ta zo ɗaukan na ƙarshe, ta kalle shi ta ce "Na gode sosai da kulawa, sai an jima." Ta fara ƙoƙarin fita daga motar, hannunta ya riko yana faɗin "You are joking, Afra, kina tunanin zaki rabu da ni ne ko wannan abin da kike yi ya sa in rabu da ke? Ki ma daina wannan tunanin." Bata ce komai ba, inda ya ci gaba da faɗin "Zan zo jibi, idan na zo za mu yanke matsaya guda ɗaya don na ga yanzu kamar kin gaji, ina so a yi mai yiwuwa." Wani leda ya ɗauko ya bata tare da kai mata kiss a kumatunta ya ce "Take care, baby, I love you." Yana faɗin haka ta fita inda ta yi gaba. Tabbas David namiji ne iya namiji, kuma ƙarya ne ta ce ba ta jin shi a ranta, sai dai hakan bai sa ta ce son shi take ba, amma ta ƙudurta ma ranta daga yau ta bar shi har abada, inda ta ciro sim ɗin wayarta ta karya ta jefar tana faɗin "Wannan ne ƙarshen alaƙa na da kai har abada." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ga dai Afra dai ta karya layin wayanta inda take furtawa wannan shine ƙarshen alakanta da ita da David na har abada. Shin karya layin wayanta shine zai kawo ƙarshen alakanta da David ko kuma yaya? Duk biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, sannan ku mana comment, like, comment, share. Mun gode.